Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan buƙatarka. Sai ku zo mu fafata.
Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mufafata. Kar ku manta, shirin Mufafata shiri ne wanda ke zo muku a nan gidan talabijin namu na Equity tare da ni naku Nasir Hassan Matawalle. Shirin Mufafata shiri ne wanda kan gayyato baki daban-daban domin tattaunawa, amma fa a sigar muhawara akan batu ko kuma mu ce fannoni daban-daban na rayuwa. A wannan shiri namu yau, kamar kowane lokaci, na gayyato baki waɗanda za su agaza mu wannan shiri domin ganin cewa ya ci gaba ko kuma ce ya isa zuwa gare ku. To sai dai yau shirin ya zo da wani salo na musamman, inda ya gayyato masu wata sana'a, masu sana'o'i daban-daban waɗanda al'umma ke ganin masu sana'o'in nan suna mu'alla, suna tu'ammali da mutane a ko da yaushe, amma fa ko da yaushe ko wannan su yana tare da rikicikka, yana tare da jidali, yana tare da faɗa da samun saɓani da mutane. Ba ko waɗanne mutane ba ne waɗannan face masu sana'ar tela, wato ɗinki, da kuma masu sana'ar harkar waya, wato sayar da waya yau da kullum. A ɓangaren hannuna na dama muna tare da Malam Muhammad Zayanu Kwazari, wanda shine wakilin 'yan waya da zai nuna mana cewa tabbas 'yan waya su ba su da rikici kamar yadda teloli suke da rikici, inda shi kuma Sadiq Malam Yusuf Basarake zai wakilci teloli, inda shi kuma zai nuna mana cewa teloli fa su ba su da rikici kamar yadda 'yan waya suke. To duka duka dai, kafin dai mu tsunduma cikin shirin namu, bari in ba da ɗan lokaci kaɗan ga ainihin bakin nawa domin su yi muna sharhi akan wannan sana'a tasu. Malam Zayanu, mecece, me ake nufi da sana'ar wannan sana'a ta fita sai da waya, kafin mu je zuwa ga karawa akan waye fi rikici tsakanin ku da 'yan sana'ar tela? Me wace sana'a ce ta tela, ta ainihin sayar da waya?
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Zayanu Shehu Fazari, kuma ɗaya daga cikin masu sana'ar waya da ke Halar Audu nan garin Birnin Kebbi. A taƙaice, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa menene sana'ar waya ko kuma sai da waya hannu. To sana'ar waya gaskiya sana'a ce ta hannu kamar yadda sauran sana'o'in hannu suke, wanda yake tana da kashe-kashinta ko ire-irenta. So kaga daga ciki akwai waɗanda suke sai da waya ainihin second hand, ko mu ce fairly used, ya za mu kira ta a turanci. Sannan akwai waɗanda suke sai da sabbi, sannan akwai waɗanda suke sai da kayayyakin waya waɗanda sassan ko part part na waya, ko ba haka ba? To gaskiya mu muna sayar da waya ne a ta hannu, ma'ana second hand, ka gane ko? Kuma gaskiya bisa ga tsakanin da Allah ko hakikanin gaskiya, yadda mutane suke kallon sana'ar waya ba haka take ba. So da dama mutane sukan ce yan waya yan rikici ne.
A taƙaice dai mu san sana'a waya, muna nan kan tahe.
To shi Nagode.
akan rikici. Basaraki.
To, jama'a.
Me wace sana'a ce ta tela?
Masha Allah. Da farko dai, salamu alaikum yan uwa. Sunana Abubakar Sadiq, ko kuma in ce an fi na da Basarake. Muna sana'a ta ɗinki kamar yadda muka zanna nan game da magana ta sana'a. Sana'a ɗinki dai sana'a ce ita ma ta hannu, kuma sana'a ce ta dogaro da kai, sana'a ce wadda muka sarrafa sutura mu mashe ta, muka sarrafa yadi ko a ce turmi a tamfa mu mashe ta sutura wadda mutane ke sawa. Kuma ita ma ya danganta daga mutane da suka fahimta mu. Kuma muna yi bakin gwargwadon mu kamar yadda muka a taƙaice.
A taƙaice kenan yanzu mun fahimci me ake nufi da sana'a. Malam Zayanu.
Na'am.
Yanzu za mu shiga kai tsaye cikin ainihin maudu'in namu.
To.
A matsayinka na ma ɗaya daga cikin masu harkar sayar da waya, mu ce second hand, wato wadda aka yi amfani da ita ta dawo ba sabuwa ba.
Tabbas.
Kun ce ku sana'ar ku ba ta da rikici kamar yadda teloli suke da rikici.
Tabbas.
To waɗanne hujjoji za ka fara mana da su a taƙaice, wanda shi ma mu koma ɓangaren sa mu ji me zai ce muna dalilin shi na cewa a'a, kun yi su rikici? Yanzu me za ka fara mana da shi inda masu kallon mu za su fahimci cewa lallai teloli fa sun fi ku rikici?
To bisa ga tsakanin da Allah, kamar da kai tambaya, ka san kamar yadda na faɗa maka, mu ba mu ɗauka muna rikici ba, kuma yadda mutane suke kallon muna rikici ba haka abin yake ba. Saboda a duk lokacin da mutum ya zo ya same ka matsayinka na ɗan kasuwa zai sai abu gare ka.
Idan ya zo zai sayi abu bisa ga ainihin ka'idan nawa yake, sannan meye lafiyan shi, kai kuma zaka ainihin bashi garanti ko kuma tabbacin ya je ya gwada, saboda kai kana yin sana'ar ne ta hannu kuma ka siya a hannun wanda ya fara aiki da ita. So kaga duk abin da kai ba ka kirkira shi ba, kuma ba kai ne mutum na farko da kai aiki da shi ba. To kaga tsakani da Allah idan ka sai shi ba za ka da baka da tabbacin cewar wannan abin yana da matsala ko bai da ba.
Yanzu ma abin da muke son kai tsaye ka je muna, tun da ka ce suna da rikici, me rikicin nasu?
Dole sai an gwada. Yawwa, gaskiya teloli suna da rikici. Abinda a rikicin su duk ba nan Kebbi ba, duk wanda zai adalci ya sani duk faɗin Najeriya gabaki ɗayan tashiyoyin a ainihin arewacin Najeriya ko ma ina ne, sun yadda mutane sun yadda cewa teloli suna rikici. Dalili ko shine babu wanda telan da zaka ba ɗinki da garantin cewa zaka sami ɗinkin nan sadda kake so ne, sadda kake buƙata ta.
sanda kake da buƙata
Mahi yawanci duk lokacin da ka ba su ɗinki cewar zaka same shi lokaci kaza, to da wahala ka same shi. Sannan kaga wannan rikici ne. Amma kai da kake sai da abu, an baka dama ka je ka gwada. Ai in ka gwada wannan abun bai maka ba.
Yanzu yanzu Misali ya yi maka alƙawarin za ka same shi gobe ko bayan kwana 2, sai ka zo baka same shi ba, yaya rikici zai tashi wannan ɓangaren?
Abinda rikici zai tashi, saboda kai lokacin yana iya yiwuwa kai lokacin da ka bashi ɗinkin kana son ka sa ɗinkin, kai abokin ango ne ko kai ango ne, kaga idan har ka bashi wannan ɗinki da nuhin buƙatar ka za ta biya ka sa wannan ɗinki, kuma shi ya baka tabbacin za ka same shi ƙarfe kaza rana kaza, ko kuma in ce rana kaza da ƙarfe kaza da lokaci kaza, to kaga batun ya ce maka wannan ɗinkin ba a gama shi ba, kaga bata mata zo a yayin ne lokacin hayaniya za ta, saboda kai za ka ga ya maka rashin adalci, kuma akwai wuta akwai komi. To ta yaya an kai baka samu ɗinkin nan ba? Wani ma daga cikin telan ya anshi kuɗi daga cikin ɓangaren kuɗin, ko kuma wani ma ya ansa gaba ɗaya, amma kuma kulliya bata biya kuɗin Ka anshi ɗinkin.
Sai yanzu gashi ka zo lokacin da ka shirya ka anshi wannan ɗinki ya zo, kuma ranar za ka yi amfani da shi.
Kuma ranar za ka yi amfani da shi.
Wataƙila ma akan wannan abun ka sai wannan ɗinki. Kai ka sai yadin.
Akan wannan dalilin ka sai duk mahiyawancin mai ba da ɗinki yana bashi shi ne da nuhin yana son ya same shi na yasa.
To ina son ka tara wasu hujjoji na haka in sake zagaya wurin basaraki. Ka ce suna da rikici, kuma ka ce sun yi ku rikici, ka ma nuna ku ba ku da rikici ɓangaren ku. Me wani irin rikici suke yi wanda kake ganin cewa sun yi ku rikici?
A'a, tabbas ga namu fahimta, ko in ce ga fahimtar jama'a gabaki ɗaya, rikicin su ya mahi namu.
Da shi na muke son ba mu ɗaya
Masha Allah. Mahi yawansu sun mahi yawansu kowane su in zama ce kai duka za a tuho ka to ka iska mai sai da sana'a waya ya to ya ɗauko kuma waya ya ce maka wagga waya suka hanci, ka to sayan ta saka han. Na ɗaya, shi lokacin da ya siya waya, ai ya kamata a iske cewa ya binciki shin wagga waya shin tunda na siya ta baƙuwa ta gari, shin bari in binciki lahiyarta. Amma a'a, lokacin da ya siya waya, a'a, tunani ya kai wace riba ta zan samu cikin wannan waya. Na sai waya yanzu ban binciki lahiyarta ba, kai ka to sayan waya na ɗoka na baka, ka siye ka tafi, ka te ka gani da matsala, a'a, kuɗin ka sun shiga wa. Ba wa batun waya a mai samu waya kana ba, a'a, ka te a yi ƙoƙari a gyara, ka te a yi ƙoƙari a gyara ta, ba mutum mutum a mai samu kuɗin kana ba. Ka ji rikicin su na farko.
A to yanzu mi an rikici cikin wannan, ban fahimce ka ba.
Abinda an rikici cikin wanga, mutum
na ga hakan ta kawo ke kawo rikici, an sayar maka da irin
Masha Allah, kai na ka sai abu mai lahiya a gama magana, abu na ka sayi mai lahiya, tunda su sun sayi kuma mai lahiya sun kace sun sayi, to za su sai su mi aje sai su mai lahiya. To sai ka ce da waya ka dawo ka ce wa unhwani za ka yi da waya, ka yi unhwani da waya, network ɗinta bai yi misali, an tuwa iske network bai yi, ina ka yi wajen wanda ka siye ta. To lokacin da ka koma wajen wanda ka siye ta, na ɗaya suna iya ce ma a wala mu waya ga lahiya muka sai su mata.
Ko ba lahiya.
Ko ba sun sani kuma ko ba lahiya ba, waya da ka siye yanzu yanzu ka sai suwa mutum kuma yanzu yanzu kuma ya ce wallahi wayar ga haka nan take, lahiya lau take. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wayar ga ya kamata a ce ka yi unhwani da ita ka ji shin komi na yi, baka yi ba, ka to ka sai samu ya nuna da cewa waya ba ta lafiya. A'a, ba batun a'a to tunda ba ta lahiya aje na ba, ka te ka kai ta gyara. Kaga tun nan an samu na kasa ga waya kenan.
In na fahimce ka, daga nan yanzu rikici zai taso.
Haba, babba ma.
To.
Daga nan na sai ga yan sanda, kafin duka ga dan sanda shagon ɗinki, sai ga dan sanda ya henawa bakin shagon mai sai da kayan waya sakan. Kafin duka ga dan sanda.
Ka riƙe sauran hujjojinka. Malam Zayanu, ka ji abin da ya ce. Wace ƙarin hujja kake da ita ko kuma kariya akan abin da ya ce?
To gaskiya abin da nake da kariya a kai shine kamar yadda ya ce wai ka sai waya, kai ka gwada lahiyar ta, ka dawo kai wanda an ka sai sama da cewar ba ta lahiya. To kamar yadda ni ce karin farko haka bani damar cewa in dakanta ba a kai wannan gaɓar ba, cewa Kaga shi wanda ya sayi abu baya da tabbacin lahiya ta sai ya sai samu wanda zai amfani da ita a matsayin ya suke ce mai a final user, ko kuma ce ya suke ce customer wanda zai amfani da abin ko. So wanda ya sayi abun za a bashi garantin ya gwada domin a tabbatar mai cewa ba mu da tabbacin cewa mu fa mun gwada ta, domin duk adalci bai yi ka je ka gwada wayan ba in ba ta yi ba ka dawo. Kuma a yayin da aka sai san maka waya a matsayin lahiya, ka je ka gwada ba ta yi ba, idan ka dawo ba wani abin rikici ba ne, saboda bambanci ne da mai tela. Lokacin da ka zo babu ɗinkin, babu lokacin da za a tsayawa a ɓanna wa'annan a wannan a ɗinka masu sabbin kaya ko ga yadinka. Amma mu muna da damar da za mu baka wata waya madadinta ko mu kira kuɗinka mu baka. Ashe kenan wuta ta mutu a yayin da an ka baka wadda ba ta laya kuma an ka mai san maka da madadin wata.
In na fahimce ka, kamar da ka ɗauko bayanin cewa kenan idan ya zo, idan ya sai waya, akwai abin da kuke ba su wanda ka ce garanti.
Garanti muke ba Kamar na kwana ɗaya.
Kamar na wani lokaci? Kwana ɗaya.
24 hours.
Awa 20.
Awa 20.
To duk in ya kawo ta bayan awa 24 da matsala.
Da matsala.
Ya ce
kuma an ka gwada matsala an ka tabbatar da ita, to lallai ɗayan biyu ne: ko dai a bashi kuɗin shi in baya da buƙatar wata, ko kuma a samu madadinta daidai da darajar tashi a bashi domin a zauna.
Abin da nake nufi, ko da ya kawo wayar bayan awa 24, ya riga ya yi awa 24 sai ya kawo ya ce tana da matsala.
To inda ya wuce awa 24 bisa ga yarjejeniya, gaskiya mai yawa ba ansa, amma kuma still akwai waɗanda ka ansa kuma masu ansa.
Amma ga ka'ida ku ba ansa.
Amma ga ka'ida ba ansa. Amma duk da haka ba wai don ka gayyato ni ba, muna ɗaya daga cikin masu ansa, domin mi kwastoma ba a gudu ne. In ka anshi wannan ya ji daɗi, ka bashi wata, duk da ya wuce garanti, ka yi haƙuri, ai zai gayyato maka wani sabon kwastoma ya zo ya ce ai nan ya sai waya, kuma ba zai faɗi waccan matsala da
Na ji kare ka. A gurguje, wace illa za ka sake kawo mana ta teloli da kace sun yi ku rikici?
Teloli sun yi mu rikici. In ka duba yanzu akwai wanda zai ba da ɗinki sura wata 3 ga azumi, na ɗiya ne da mata ne da nashi gaba ɗaya, kuma ya ba tela da sunan zai samu wannan ɗinkin kayan randun sallah ko kayan lokaci.
Kafin sallah.
Amma abin da zai maka mamaki a nan shine a yayin da mutumin zai zo ya karɓi ɗinkin, za ka samu cewa a'a, in ma yayi rashin sa'a, gaba ɗaya kwata-kwata ma wani sashin tuwahin sun ɓace saboda ya basuwa da wuri. Sannan kuma za wani zai zo da ɗinki a yayin da sallah tana gab, ko kuma mu ce sura sati ɗaya ko kwana 2 ko 3, amma ya ba da cin hanci a aji na wannan aina
shi suke kira express.
Express. Kaga an cutar da wanda ya kawo na farko, kuma wannan yake haifar da rikici da kuma jiyojin waya tsakanin mai kawo ɗinki da mai tela. Kaga kenan mi wannan yana ɗaya daga cikin rikici. Kuma daga haka bai yiwuwa in baka ɗinki sura sallah ko mu ce wata 3 ga sallah, amma a ce duka ka kasa tsayawa ka yi wanga ɗinkin na wa'anga duration time ɗin da an ka baka.
Ina zuwa Malam Ziyanu. Malam Sadiq, ka ji wata hujja da ya kawo na kawo ɗinki na wata 3, tsawon lokaci kafin lokacin da zan amfani da su, musamman ga sallah, amma ƙarshen ta sai ku yi amfani da wani salo na express, wani shi kawo ku bashi kai tsaye, ni kuma da na kawo da nau da na ɗiya na ban samu ba. Kana da kariya akan wannan?
Ni kuwa da kariya. Tuba ga yadda ya bayani, musamman gehen su, ya ce musamman shi ba dan ya taho nan ba. Ka fahimta? To duka kuma telolin ba shi yiwa a ce duka. Ya danganta, wanga shi yana ansa express, wanga shi ko bai ansa express.
Amma kila masu ansa sun fi.
Ka gane ko? A ya danganta, wanga na ansa express, ya danganta wani bai ansa express. Ka fahimta? Amma kuma zan yi dan wani lokaci can gehe kuma na batun wai da ya ce mace ta kawo ɗinki wata guda mina na da sauransu na sallah. Duka gabaki ɗaya mutum mu yi magana akan sallah karama. Sallah karama wata guda na gare ta. Kuma ɗinki ba na mutum guda na za a ansa ba. Ɗinki na generally za a cewa.
To don me baka ansa abin da kai kana iya?
Masha Allah. Duk telan da ka gani, kowane tela yana ansa ɗinki daidai bakin abin da sai yana iya yi. Amma kuma Ba da rikici ba.
ba don ya rikici ba.
Duk tela, babu telan zai tuwa ya ce wai gashi ya anshi ɗinki da rikici. Ya anshi ɗinki dan ya kare shi. Amma ni muna duba da yanayin da muka tafiya yanzu. Ya kamata in dai har an ga illan mutum to a dibo, ko ba gaskiya ba? Muna tafiya da yanayin da muka tafiya.
To yanzu na ji, bari mu koma ta ɓangaren su. Wani illa za ka sake kawo mana na daga cikin ɗabi'unsu da kace sun fi rikici?
Masha Allah. Ya yi magana suna ba da, mi suka ce mai, garanti. Garanti na game da, mi suka ce mai, waya.
Ka sai waya.
Waya garanti na 24 hours. Ina ganin ai duk kwastomomin da za su tafi wa sayan waya gare su sun san da inda sun kai, da har za su ba su garantin, mi suka ce mai,
Na 24
na 24 hours. Sun san inda sun kai to. Baka san kwastoma inda ya fito ba.
Ya taho ya siyi waya gare ka. Takan iya ɗaurowa misali daga Birnin Kebbi shagonka. Ya taho da Jega misali. Ka ba shi 24 hours, Jega zai koma. Jega zai koma. Yaushe ya koma Jega iske ya taho da maraice, yaushe zai koma Jega har ya taho a ce ma iske ya duba ga yanayin wuta ma an iske babu wuta. Ko kuma ya kai caji inda zai kai caji sai ta kwana.
Kuma kila ma wayar bata wuce 3,000 ba.
Misali.
Ga kuɗin mota.
Ga kuɗin mota. Ya taho ya siyi waya. An taho an kwashe ya yi Jega misali. Na bata ma akan Jega. 24 hours ya ci. 24 hours ka je Jega ka sa caji. Ta cika, ka dawo, ka bincika ka ga waya da matsala.
To kana ganin ba suna ba mutum waya da caji ba ko babu caji suke
ba? Ba kowane mai sai da waya ka baka waya da caji ba. Ba kowane mai sai da waya ba. Gaskiya, ba kowane mai sai da waya ka baka waya da caji ba.
To yayi, ina nan dawo kanka. Malam Zayanu, ni dai har yanzu ina da, ni har yanzu na kasa fahimtar shin da tela da masu sayar da waya wa ya fi rikici? Saboda dai kowa yana ba da nashi hujjoji, nan in ji tela rikici, nan in ji mai sayar da waya da rikici. Me za ka ƙara cewa akan rikicin su masu ainihin ɗinki?
To kahin in ce in ƙara cewa wani abu, ina son kuma in ƙara mai haske dangane da maganar da kuka yi da shi na cewa ana ba da garanti mutum ya zo daga wani gari. Ni kaga yanzu shi ban taɓa ganin shi ba, sai nan muka haɗu. Amma yana garin Birnin Kebbi, ina garin Birnin Kebbi. Kuma ba mamaki zai zo garin ya sai waya, ba dan mun haɗu nan ba. Amma duk da ban taɓa ganin huska ta bai sai waya garin, zan ba shi garanti. Ba zai yiwu a ce mutum mai kasuwanci bai san inda mutum zai zo ba. Dole zai yi kasuwanci dole da wanda ya sani. Ai ina kasuwanci bai amsa suna ba, kuma kasuwancin ba zai tai ba. Saboda kana kasuwanci ne da kowa da kowa, generally da mutane.
To kaga kenan da wanda ka san da wanda baka sani ba.
Eh, za ka yi dole, saboda amma ni wannan garantin da kake basuwa, tunda kai kana sai suwa ne. Ai ko shago gare ka, ko wani irin kasuwanci, wanda zai zo matsayin customer sai abu gare ka, ba dole sai ka san shi ba.
Gaskiya ne.
Dole zai zo ya sai abu gare ka don biyan bukatar shi. Don dama ka saye ka bada kuɗi a baka. To kuma ba dole bane wanda zai sayan abun sai dan shiyan mu ko makwabcin mu ko dan gidan mu ko abokina.
To yanzu a wani laifi za ka ƙara kawo mana na teloli a gurguje?
Kowa na iya zai Yawa. Teloli kowa ya san suna laifi. Babu telan da zaka ganin sallah ta taho saura kwana 2 ga sallah baka ga yana cewa kiri-kiri, zaka ji wasu suna cewa su suna da tabbacin wasu za su samu ɗinki. Kai wasu ma zaka cimma sun kashe wayansu, sun rufe shagunan su sun taya su.
To.
Kuma sai an ɗauko musu 'yan sanda, with my two naked eyes na sha gani.
Yanzu ana samun telolin da suke kashe wayarsu?
Suke kashe wayarsu. Kuma sannan babu dalilin komai saboda sun san ba su ƙarasa aikin da sun kace suna iyawa. Ka gane ko? Sannan da yake magana wai tela ya anshi
Ba ina ganin ko sun kashe su ba, ka san shagon su ba?
Eh, to ko ka zo shagon su, me ai wanga lokaci da muke muna digital world ne. Komi da wayar salula hannu ake. Idan ina neman ka, idan ina son in ganka kai tsaye zan kira wayarka kana ina. Sannan ko da na san shagon ka zan zo in same ka, wannan kiran zai taimaka min wurin kana nan ko baka nan. Ka gane ko?
Na gane.
Balantana kuma na kira ka na ji ka kashe, ai jikina zai sanyi. Tun nan na san cewa akwai matsala. Saboda bai kamata ka kashe wayar ka daidai wannan lokaci ba, saboda mutane da yawa za su neme ka.
Don haka haka ya
Kaga bai kamata, eh, wannan zai haddasa rikici saboda mutane da yawa za su zo. A yayin da za su zo kai kuma ka kashe ka kuma baka shago. To ta ya za a yi mutane su anshi ɗinkunan su?
Gaskiya.
Kaga daga nan rikici zai faru. Wangai wanda ma zaka zo zaka cimma wasu tsatsaye. Ya ake ciki, ina neman wani, wallahi mu ma shi muka bai nan.
Gaskiya ne, Malam. Jama'a kar ku manta wannan shiri namu na Mu Fafata yana zo muku ne a wannan gidan talabijin namu na Equity tare da ni naku Nasir Abubakar Hassan Matawalle. A yau muna tattaunawa tsakanin 'yan masu sana'ar waya da kuma masu sana'ar ɗinki, shin waye fi rikici da al'umma? Da yake dukkanin su dai masu rikici ne saboda yanayin aikin su da al'umma, to amma wa yafi? Inda muke tattauna a cikin shirin namu na Mu Fafata. Yau muna tattaunawa tare da Malam Zayanu, wakilin 'yan waya, da kuma Sadiq Basarake, wakilin ainihin teloli. Malam Sadiq, ƙarin hujjoji na cewa 'yan waya suna da rikici, me za mu ji?
Malam Matawalle, ga wata babbar hujja kuma ko yanzu. Suna duba ga cewa suna sai da waya suka hana. Za ka so waya, misali ni yanzu na sai waya bata wuce kwana 2 ko in ce 3 garin ba. Ai dai insha Allah za a iske ta sabon kwali.
In ka sai ta sabuwa ke.
Masha Allah. Da na sai waya ga ni tuni kawo musu ita su sai ta. Za su sai ta da sabon kwalin nan. To kana labarin sai su wadda za a ma wannan waya ba a mata sai su tsohuwa. Ba so guda ba na ga wanga shi na da idona. Wagga waya sabuwa ta.
Za a sai shi ta kati sayan waya, za a sai ta matsayin sabuwa.
To In dai an yi haka na ai ba wani abu ne, amma me ya aka yi rikici zai haɗu a nan? Ni ban ga inda rikici me ke kawo rikici
Masha Allah. Yanzu in tambaye ka, ka sai waya da sunan sabuwa ka sai ta.
Ok, za su ce maka sabuwa ce.
Sabuwa ce ai, da lokacin nan sabuwa ce, lokacin da ka sai ta sabuwa ce, da lokacin da ka ce ka sai ta ka koma da ita, wanda ya ka sanin cewa gaba sabuwa ta ba, wani sabon rikici ya haɗu. Wani rikici kuma na biyu, akwai wani yanayi da muke ciki yanzu na ba a sai da Android sai da kwali. So tari da yawa suna sayan wayoyi waɗanda ba su da kwali. Ƙarshen ta Abin rikici ciki ana ɗaukowa a kawo ai.
Ya abin rikici.
Ai akwai ɓata gari masu zuwa su ɗauko wayoyi su kawo musu, kuma an sa ƙa'ida ba a sai da waya sai da kwali. Su sai waya ba da kwali ba, su sai su wani. So tari da yawa mun sha shiga irin case case ɗin ganin mutane, mu shiga mu yi solving nasu ma muna taimaka musu.
Wato ku teloli ma
Har shiga muka yi muna taimakon su mana, muna shiga mu taimaka musu.
Malam Zayan, to kaji wata sabuwa da basara ke ɗauko. Ya ce kuna sai da waya Second a matsayin sabuwa, sannan kuna sayan waya da bata da kwali, kuma akwai kila kuna da wannan doka cewa ba a sayan waya ainihin in ba da kwalinta ba, amma me zaka ce akan haka?
Na ji. Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda ya ce magana ta farko ta cewa muna sai da waya second hand a matsayin sabuwa, ko ba haka ya ce ba? So kaga wannan ai ina ga babu inda rikici ke, saboda duk abin da mutum zai saye wanda shi ya gamsu da abun ya kwanta mai kuma ya gani an kai, ai ba na rikici ke ba. Abin da aka nuna da rikici, ka sai ta din ko da na sai sama ita a matsayin sabuwa, ai babu rikici idan ka gamsu ka sai kuma ta yi ma, kuma ba za ka dawo da wani rikici ba sai in ka gani ta da wata matsala sannan za ka cewa kaga wannan ba rikici ba ne.
To Abin da yake nufi, na saye a wurinka, ka ce min sabuwa ce, sai bayan na je na fara amfani, alamomi da dama misali suka nuna min cewa ba sabuwa ba ce. Kamar yadda muka yi.
A'a, mu ba mu yin wannan. Ba mu yin wannan, saboda duk wanda zai sayan waya sabuwa ya san wanda sabuwa take. Abinda sabuwa take seal take hito a cikin kwalinta.
Cikin kwalinta.
Kai an the first person wanda zaka buɗe ta kai aiki da ita.
Zaka buɗe
So kaga duk waya wadda a aji saman kwalinta sai dai mu ce mata clean ko ƙauna sabuwa. Ma'ana shi zai ganta, eh, wannan waya sabuwa ce. Abinda aka nuna sabuwa, tunda kai Bahaushe ne, a'a, bata jima ba, bata sha wahala ba, ka kalle ta mana, jikinta ma bai goge.
To game da sayan waya wadda ba ta da kwali.
Kaga clean Kaga clean ta, kaga a taƙaice nan babu matsala, tunda ya gani ta clean, shi muke nuhi da sabuwa ce. Ko ba haka ba?
Waya wadda ba ta da kwali.
Sannan game da sayan waya sabuwa, gaskiya alhamdulillahi na san cewa akwai ɓata garin yan waya da suke sayan waya babu kwali, amma mu yanzu haka ma ƙungiyar mu ta yi ƙari kuma mun ɗauki matakai kwakwara na cewa ma duk wanda muka kama da yana sayan waya babu kwali, to idan ma ya jajibo wani abu rikici kan shi ya jama. Saboda haka mu ƙungiyar mu tana nan tsaye tsayin daka, za ta ga cewa ta kare haƙƙin ɗiyanta masu sai da waya. Kuma su waɗannan ɓata garin a duk lokacin da aka kama su da waɗannan laifukan na sayan waya, saboda ko cikin kowace sana'a dole sai an samu ɓata gari.
Masu dokokin waya. Gaskiya ne.
Kamar yadda kowace al'umma sai an samu nagari, kuma a iya samu wanda ba nagari ba, ko ba haka ba?
Ka ce teloli har yanzu ne suna da rikici kuma sun fi ku rikici.
Ka fahimci bayani na ko?
Yanzu ƙarin hujja muke so a gurguje.
Yawwa. Ƙarin hujja akan me?
Akan yanzu rikicin teloli. Yanzu wannan bayanin da kai ai kai kariya akan abin da ce.
Kariya na.
Yanzu menene wani rikici nasu zaka sake ɗauko muna?
To hawaye dai teloli suna da rikici, kuma kamar yadda na faɗa cewa kaga da yawan su teloli, na sha ganin telolin da zaka ba su shadda da sunan ɗinki, idan ka aka ɗiban maka lokaci ko da zaka dawo cewar ina shadda ma, za a ce maka ta ɓace. To ta an kai ta ɓace? To daga nan wasu da yawa daga cikin suna ɗaukar shaddodin mutane suna zuwa su sai sama mutane kwastomomin su, wani ga shadda ga ta zo min da sauƙi kana sai, ko kuma a'a kana sayan shadda zai sai san shi ta da sauƙi. Ka gane ko?
Ka taɓa ganin inda hakan ta faru?
Ni na taɓa ganin inda hakan ta faru ba ko su guda ba, waɗanda suke sayar da shaddodin mutane, shi in ya san dole sai an same su kuma cikin su 'yan tela. Kuma ni na sha ganin cases da yawa irin waɗanga na wanda aka bashi a ce shadda ta ɓace ko turmi ya ɓace ko wani material ya ɓace, kuma daga ƙarshe a ɗauke shi a je a sai saman mutane, kuma tela ne.
Kaga ko dole rikici ya tashi.
Kaga dole rikici, saboda mutane muna da bambanci. Akwai wanda in ya zo matsala ta faru zai yi haƙuri ya ƙyale ya ce ya yahi. Akwai wanda ba zai yahi.
Yanzu basarake in na dawo Yanzu duba da bayanan kana yanzu ka gamsu cewa kun fi su rikici ko har yanzu?
Kaga daga nan zai
A har yanzu ni ma ina Masha Allah.
To ƙarin hujja.
Yanzu ka saurara in yi magana da shi kai tsaye.
Ta.
Duk da daga ni gashi. Duba ga yanayin da yaka magana sana'ar tela muna da rikici, muna da rikici. Ni ina ta mai bayani ya fahimci cewa har yanzu ga nasu rikici nika magana. Nasu rikici ya fi kai tsaye a cewa yayi works. Kai tsaye.
Su adda rikici.
Rikicin su ya yawa ko ina a ji shi.
To kaka ne har yanzu muna buƙatar ƙarin hujja.
Masha Allah. Akwai wani lokacin da zan kawo mai waya. Ce mai ga waya ta ka sai suwa min. Ban masa yi. Sai suwa na kawo. A sai suwa min waya ta. Shin kana sanar da akwai mai sai da wayan da kuɗin telar kama wai kuɗin wayar ka sai ya waya hituwa. Wayar kira da ka kai sai suwa sai ya waya sai suwa.
To.
Yana magana ɓacewa. Mai sai da waya nawa ya shaɓar da waya? A ce ta ɓace gaba ɗaya babu ita.
An sace.
Baka ga kuɗinka, baka ga wayarka. Ba so guda ba an yi shi, ni ma na sani.
Ka ga inda hakan ta faru.
Kwarai, ba so guda ba an yi shi, na sani.
Ka kawo waya kamar yadda kuma ana iya cewa tana shadda ni na ɓace.
Masha Allah. Sai a ce ta ɓace.
Su ma tana ɓacewa.
Kwarai.
To wai me ke haddasa wannan ɓacewa?
Kuma duk abin da za a buɗe baki a ce ma za a yi an ɗoki kamar yadda ya ce. An ɗoke. Kai ba ka kuɗinka, ba ka ga wayarka. Ni ina son ya yarda da cewa kayan duk a ga ɗan sanda bakin shagon mai tela, sai an ga ɗan sanda. Yanzu ga mutum bakin Halar Audu sai an samu ɗan sanda da yadda Allah. Yanzu ga magana da kai sai an samu wani rikici wanda aka yi Kuma na akan waya.
Ina zuwa ba. Malam Zanu, yanzu ya ce in an tashi za a ga 'yan sanda saboda yawan rikicin ku. Su kuma yanzu ba a ganin 'yan sanda wurin su. Kuma ka ji duk inda aka ce jami'in tsaro ya zo, to ka ga rikici ya zo kenan. Me za ka ce akan haka?
To kahin in ce wani abu dangane da wannan tambaya ta ka, zan dan so in ba da kariya dangane da maganar da yi. Kamar yadda ya ce waya na bacewa. To shin idan waya ta ɓace, shin ta kwastoma ta ɓace ko ni mai sai da waya ta ɓace? Ai ni nake sai da waya. Idan waya ta ta ɓace, ai wannan ina ga bai shafi kwastoma ba. Don kwastoma bai bani waya ta ba bale ta ɓace.
In ka fahimce shi, ya ce ya kawo, kamar ni na kawo maka waya ka sayar min da ita, ka aje a Sai ka na zo ko da na zo ya an sai su an shi kuɗi.
To ta yaya? To in mun ka dibi yawan mutanen da suke kawo waya a sai san musu, ko kusa ba za a haɗa su da mutanen da za a ci ba waya suke kawo. Mai yawancin masu kawo a sai san musu, zaka duba kila kanin ka ne, gidanku guda, ko yayanka ko abokinka. Wa'annan mai yawanci su ne. Amma haka kawai baka san mutum ba, ya za a iya baka waya ce ka sai san mai? Kaga ba zai yi ba. Dole duk mutumin da zai baka waya ka sai san mai yana da alaka da kai, ko ya kasance dan uwanka ko ya kasance abokinka. So kaga kenan idan har abokinka ne ka bashi waya sai suwa, ai shi yana da tabbacin cewa ya baka, ya san cewa irin
Ban tare hanzarinka ba. Kai nan wajen ka faɗi kacce duk mafi yawan kasuwanci yana haɗa ka da kowa. Magana ɗan uwanka, abokinka ba ta taso ba.
Tabbas na ce hakan.
Nan yana magana ne akan wanda zai kawo maka
Amma
Masha Shi mai kawo
waya.
abin da zai
da aka jiya, shi mai kawowa, shi mai kawowa ba shi ka kayyade ka ce wanga dan uwana na. Tunda shi kasuwanci da kowa yana.
Ba haka nan ba. Ba haka
Kana gani yanzu in yana sana'ar waya ko wanda bai sani ba yana kawo.
Kowa na kawo sana'a ya ta kai.
A'a, ka so gaskiya, Ka so gaskiya malam.
Sana'a ta kai. Ai, gaskiya ta kawo mana.
Mutum ba zai zo ya ce mun wane mai waya ga sai san min ga waya ba ba tare da na san shi Akwai bambanci da sai suwa da sai.
Ka san shi ba.
Ka kalla mu muna saye.
Wato abin da kenan.
Shin kana nuna yanzu duk wanda zai kawo ma waya ka saye, duk wanda zai kawo ma waya ka saye ka san shi kenan?
Ya kamata ka
Wai ka sai suwa ka san shi?
Dole duk
Ina bisa hanya lalura ta kama ni.
A'a.
Lalura
To sai suwa lalura Sai suwa iri biyu ce.
Jama'a kan kuma wanda ya ce ba ya isa. Malam Ina zuwa, ina zuwa.
Sai suwa iri biyu ce.
Ina zuwa.
Kana nuhin ka kawo mini in saye, ko kana nuhin ka kawo mini in sa maka cikin
Mu muna magana sai suwa waya maka yanzu.
Yawwa, to duk wanda ni zan sai sama waya ko dan waya zai sai sama, dole sai ya san shi.
To kai ka san ka san kanka, amma baka generally kace ka san kowa.
Irin wannan. Ka gane ko? Yanzu mafi yawan
Yanzu malam Zan, ina zuwa. Jama'a kun dai je da fafata kuma take kasancewa, kun dai je da ta yi zahi, kuma gashi dai lokaci na daga muna hannu cewa lokaci yayi. Don haka a gurguje kuma a taƙaice cikin daƙiƙa 40, Malam Zayanu, me za ka ce akan rikicin yan waya, akan rikicin teloli? Sakan 40 kake da shi a gurguje.
To, a takaici dai kana so ka ce min ni me zan iya cewa su gyara, kana so in ce musu, in ba su shawara To abin da zan ba su shawara akan rikitukan su inda za su rage rikici shine, ka in kana matsayinka na tela ka tabbatar da cewa duk kayan da zaka ansa kai mai hankali ne, ka san iyakacin kayan da zaka iya gamawa in a shekara ne matsayinka na tela wanda zai ansa ɗinkin sallah, in kuma a aure ne kuma menene, ka anshi ɗinkin da zaka iya gamawa cikin lokaci.
akan rikitukansu.
Kuma wannan abin yana samun asali ne da kwaɗayi da kuma hangen abin da kake ganin zaka cimma.
A taƙaice kenan. Malam Sadiq, cikin sakan 40 me za ka ce akan su kai kuma?
Masha Allah. Duba ga maganganun na faɗi har guda uku game da wanga yanayi na game da harkokin da suka sana'a.
A taƙaice.
To a taƙaice, ni ma yana ba ku shawara. Duba ga yanayin da kuka sana'a ku, ku rinka kula da kuma bin ka'idodi na ƙungiyar ku kamar yadda kace. Irin ka'idodin duk da an ka san an kafa, a yi ƙoƙari a bi su.
Saboda mi rikici ya rage. Dan ba karewa zai ba, dan rikicin ku bai karewa, ya rage.
A gurguje ke.
A gurguje kenan.
A ni kuma zan yi tambaya da ƙarshe mai buƙatar e ko a'a. Malam Zami, shin yanzu ka yadda kun yi su rikici?
Ni ban yadda ba, sun yi mu rikici.
Malam Sadiq, kai ka yadda cewa ainihin ku masu tela, masu sana'ar ɗinki, kun yi masu sana'ar waya rikici?
Yadda bai yadda ba, ban yadda. Wallahi ban yadda.
To ina ganin jama'a, daga nan da ya kamata mu dakata. In ya so wani lokaci za mu sake gayyato su ko kuma mu sake samun wani teɗa da wani mai sana'ar waya wani lokaci domin su tattauna. Kar ku manta, wannan shiri namu na Mufafata tare da ni Nasir Abubakar Hassan Matawalle yakan zo muku a wannan gidan talabijin namu na Equity. Ina godiya ga bakin nawa da suka karɓa wannan gayyata, tare da injiniyoyi na abokan aiki da suka taimaka na ganin cewa wannan shiri ya isa zuwa gare ku cikin nasara. Mu huta lafiya.
Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata.